Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Yallaɓai, ba za ka iya gane yadda na tsinci kaina a lokacin da na zo na same ka a cikin matsananciyar damuwa.
Amina, ta ya kike iya gane babbar damuwa da ƙaramarta, wadda har hakan ya sa kika iya fahimtar cewa ta babba ce?
A wannan lokacin damuwar zaka babba ce kuma matsananciya ce. Saboda na shigo ofis ɗin nan, na yi maka sallama har sau biyu, amma baka ansa ni ba. Kuma a matsayinka na musulmi, bai kamata a yi maka sallama kake ansawa ba. Ko da ni ce na aikata laifin da ya saka ka a cikin damuwa. Wannan shine ya tabbatar min da cewa kana cikin matsananciyar damuwa. Saboda taya wanda yake mana faɗa akan cewar mu riƙa sallama, za a yi masa sallama bai ansa ba. Kaga ko dole na tsinci kaina a cikin wannan yanayi.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata. Ga shi har ke ma da kanki kin zo ki riske ni kuma kin fahimci halin da nake ciki. Amma wannan bai kamata a ce yana daga cikin dalilan da ya sa kika zubar da wannan hawaye mai yawa ba. Ya kamata ki kula da damuwar da ta shafe ki, ki bar ni da damuwa ta ni kaɗai a cikin raina.
A bayan labai, ta yaya za a ce zan damu da damuwa wanda ya damu da ni? Ba na tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Amina, waɗannan kalaman naki su ma abin damuwa ne a gare ni, su ma kansu. Ya kamata ki iya fitowa ki min cikakken bayani game da ke ko na samu nutsuwa. Amana ce ni ma na ɗauka. Yanzu kina ƙarƙashi na. Ya kamata duk wani abu da na san cewa zan iya yi ni ma na inganta rayuwarki. Bayan sanin halin da kike ciki a yanzu, akwai buƙatar na yi shi. Ya kamata in san cewa shin ko kima kina da wata damuwar ne bayan abin da kika gani a gare ni?
Hakika ina da damuwa, yallaɓai. Idan kuma ka bani dama, zan baka labari daga kan wacce ka sani har wacce baka sani ba.
Na baki dama ki gaya min abin da ya kamata a iya lokutan da suka rage min a ofis.
Ranka ya daɗe. Da farko na san ka san.
Afuwa. Dala ban da wannan waya. Assalamu alaikum. Umma, lafiya kika ce in dawo a irin wannan lokacin? Ina fata dai ba dai Zaidu ne ya sake ja mana wani abin magana ba.
Wato babana, ba zan iya haɗiyar wannan abin ne kaɗai ba ne. Saboda haka na ce lalle lalle ka zo a wannan lokacin. Idan har na bari sai lokacin dawowarka yayi, abin zai taimin yawo a cikin zuciyata ne har ƙarshe ya je ya nemi ya haifar min da wata cutar.
Subhanallah. Umma, wannan wani irin abu ne da har zai iya ja miki ciwo?
Haba, maganar yaron nan ne mana, Zaidu.
Wai wani abin ya kuma yi ne bayan na fita?
Ba wani abu yayi ba. Kawai na aje shi ne muna magana da shi, ina nuna masa rayuwa. Akan irin faman da kake yi a kansa. Abin da kake burin ka ga ya saiti ya zama mutum. Da irin fanɗarar da yake fama da ita. Amma sai nuna cewa shi kwata-kwata shi ba zai fuskanci me kake nufi ba, saboda shi abin da ya fuskanta kawai ka ne masa haka ne don baka ƙaunarsa, baka son ci gaban shi a rayuwa. Ta ya rayuwa za ta yi a haka?
Ba komai Umma. Ƙuruciya ce take damunsa. Kuma alamu sun nuna haka. Domin ko da bai furta da bakinsa an ji ba, abubuwan da yake sun tabbatar Ko in ce sun ma fassara abin da zuciyarsa take nufi. Kuma zai iya zaton haka saboda tursasawa da ake masa saboda ana son ya shirya. Dukkanin yaro ba a san zuciyarsa ake tura shi makaranta ba, domin bai san amfaninta ba. Amma idan ya girma, lokacin da ya hankali, zai gane cewa abin da aka yi masa gata ne. Idan ko aka biye masa son zuciyarsa, ba a kai shi makaranta ba, ya ji ya yi ilimin da zai sa ya san kansa, to lokacin da ya mallaki hankalinsa zai gane cewa wannan biyewar da aka yi masa ba gata ba ne, ba kuma shi ake kira so ba.
Haba Aliyu, haba, a ce kamar Zaidu har yanzu bai hankali ba. Ni a tunanina Zaidu ba fa ƙaramin yaro ba ne kamar kai yadda kake ɗauka a kanka. Ya kamata a ce ya fahimci abin da ake nuna masa, amma gaskiya ne a ganina ya kamata a ce yaron nan ya san matsayinsa.
A umma, ki haƙuri don Allah, ki tausasa zuciyarki. Haƙuri da rashin sa tsiran su kalilan ne. Ni dai abin da na sani kawai shine na sani har ga Allah ina son sa, kuma ina ƙaunarsa, kuma ina yi masa so na amana, na ƴan uwantaka, na zahiri da na baɗini. Na yi alkawari zan ci gaba da jure dukkanin irin ƙasƙancin da zan karɓa daga gare shi insha Allah.
Ina sarki Aliyu. To shikenan, yadda ka ce haka za a yi, za mu ci gaba da tafiya da shi a haka ɗin. Za mu tafi a haka.
Babu komai umma, komai zafi maganin sa Allah. Wannan abin mu karɓe shi a matsayin kaddara. Saboda haka abu ne da muka riga muka sani, wajibi ne mu yi haƙuri mu jira lokacin da Allah subhanahu wataala zai kawo ƙarshen matsalar. Mu yi ƙoƙari da ni da ke ma'adana sirrin da ke cikin zuciyarmu. Kada fushi ya tunzura zuciyarmu ya sa mu yanke hukuncin da nan gaba za mu zo mu yi nadamarsa, domin zai iya haifar da ɗa mara ido. Haƙurin da muka yi a baya ba za mu yi irinsa ba nan gaba. Shekara da shekaru mu daure mu ci gaba mu adana sirrin da yake cikin zukatanmu da ni da ke umma. Mu yi haƙuri. Ni dai abin da na sani zan ci gaba da daurewa insha Allah. Kuma umma kin fi ni sani amanar so tana da wahala, amma Allah zai kama na ƙarshen matsalar nan insha Allah rabbi.
To Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Allah ya ba mu iko, kai kuma Allah ya baka ikon ci gaba da haƙuri da shi.
Baba, abincin da kawo faran nan wallahi ya mugun daɗi ba.
A ba dai Allah ku.
Wallahi Allah.
To.
Kwaro? To ani ɗauka ne da daddawa ɓata girki take. Sai da na ci wannan na san eh ashe gyara take kawai alaji.
Ka gane ashe.
Santi ne ba.
A
Wato gaskiya Zaidu ka gode wa Allah. Kaga ga kaɗan masu kuɗi. Kaka an kawo ma yarinya yanzu a gida ba ka da wata damuwa sai haɗa balansin ga kake.
Ku ba za ku gane ba. Ku da kuke ganin ku aka kuke wannan magana. Ina tabbata kun fi ni gata. Kawai dai ku ba za ku iya gane abin da nake ciki ba ne, ba za kuma ku san baƙin cikin da nake shaƙa a cikin gidan nan ba. Mugun nuna mun bambanci ake fa. Gashi dai gidanmu ne, ɗan uwana ne, amma bambanci ake nuna min dan ni sai in dinga tunanin ma anya ma a gidan nan nake ko ba tsinco na suka yi ba suke mun wani alayi. Alhaji Allah ina gaya muku, dan ni gaskiyar magana ma yanzu tunani nake kawai a zo a baje ta faifai, kowa a bashi kasansa a raba gado, tunda mai dukiya ya tafi ta zama tamu a rabe, ni a bantawa shi ma ya ja nashi, kowa ya yi sallah da karatunsa kawai. Allah.
Haba, a hakan? A haka ake nuna ma bambancin? Kana warwasawar kana abubuwan da ka ga dama?
Zaidu kenan. Ni fa ina ji ana cewa yayan nan naka fa mutumin kirki ne. Domin gashi da tattako. Kaga gadar layin mu da ta kare shine ya narka kuɗi aka je a gyara ta.
Kai da Allah ware. Kaga kenan ma da kuɗi na ma yake bishasha ma yana burge mutane. To ai ni ma mutumin kirki ne. Tunda abin ma ya zama haka, ni a bani kuɗi na a zauna kamar yanda na faɗa, a bani kuɗi na ni da ku mu je mu sha bishasha guys. Ko ya ko gani?
Kaga malam, kai dai ka bi shi a hankali. Dan ɗan abin da muke samu kaka mana asararsa.
Wannan mu dan samu mu ci gaba da warwasa a haka. To kai ko da kuɗin abinci aka ban mu, ai an ban mu da aiki.
Ni kun san tunani na ma?
A'a.
Wallahi in ya mun shirme ina ga kotu zan kai shi. Ai ana yi. Allah wallahi sai na kai shi kotu a raba a bani kuɗi na, in na ga dama na zo na baku saura mu kai wa mata mu ji daɗi shi kenan. Allah wallahi.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ya na ganki aka ba kuma yafi kuma tun ɗazu biki zo ofis ba ma sai yanzu.
Kai ka san jiki da jini sai haƙuri. Na ɗan makara ne amma yanzu da zan je sai ya haɗa ni da can. To da sauri nake ta yi, ba na son ke breakfast kamin na haɗa. Sai sa ka
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Wai me yake shirin faruwa da ni ne?
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Wa alaikum salam.
Umma, lafiya kuwa? Tun safe baki fito ba, gashi har na sauke abinci tun ɗazu ina ta jiran ki. Kuma kin san kin ce min na daina cin abinci ne kaɗai sai mu ci tare.
Zulaiha, yau ba na jin cin abincin nan. Yau ki je kawai ki ci.
To Umma, lafiya kuwa? Ko dai kina azumi ne?
A'a, ba azumi nake ba. Kawai dai ina da buƙatar in gana kaɗaice ne, ina son in samu nutsuwa. Kawai shi ne. Babu wani abu. Ki je ki ci abincinki. Idan yayanki ya zo, ki ce masa ina son za mu yi magana da ku, wato za mu yi zama na musamman gaba ɗayanmu. Yanzu ina son zan ɗan kwanta ne in huta.
Umma, lafiya dai?
Ba komai, lafiya lau Zulaiha. Ki je kawai ki je ki ci abincin, kin ji ko?
To shikenan, sai kin fito.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya da ya amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Ya Zaidu. Me kuma ya kawo ka ɗaki na irin wannan lokacin?
Kanwata, wallahi wani sirri nake so mu yi ni da ke, saboda na fuskanci duk gidan nan babu mai ƙaunata sama da ke.
To. Amma ya Zaidu, ka san bai dace ba ka dinga shigowa ɗaki na kai tsaye ba.
Haba Zulaihat, to me kike jin tsoro? Kar ki manta, ke da kanki fa ce miki kai ya Zaidu. Kuma su Umma sun gaya min cewa ke ƙanwata ce. Ai a gani na ina ga ba wani abu ne da na shigo ɗakin ki ko?
Wannan kuma ai ka san al'ada ce. Amma addini ba hakan ba ne ba. Saboda ka san ni da kai aure zai iya shiga tsakanin.
Me kika ce?
Akwai aure a tsakanina da kai, kamar yadda addini ya shar'anta.
Zulaihat, wai kina nufin yanzu idan aka ce ni zaki aura zaki yadda?
Me yasa ka tambaye ni?
A'a, saboda abin da kika faɗa, shi yasa ni ma na tambaye ki. Ko kuma ni Zaidu bana cikin tsarin mazan da kike so ki aura ne?
Ya Zaidu, me aibinka da zan ƙi ka? Ai duk macen da ta same ka, ta more. Abu ɗaya ne a halayenka wanda ba na so.
Wani abu ne wannan, Zulaihat?
Harkan shaye-shayen da kake.
Ke? Ya aka yi ka san ina shan wani abu? Ko kin taɓa ganina ina sha ne?
Ya Zaidu, ko ban taɓa ganin ka ba. Alamu sun nuna, saboda labarin zuciya a tambayi fuska.
Zulaihat, yanzu kina nufin ki ce kowa ya san haka a gidan nan? Abin da nake aikatawa a waje har ana iya gani a fuskata?
To ya Zaidu, ni ma da nake yarinya karama kuma baƙuwa na iya gane haka, balle su manya da suka san ka suke tare da kai tsawon shekaru. Kuma na san wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba kwa samun jituwa da yaya Ali. Na tabbata da za ka daina wa'innan abubuwan, za ka ga komai ya canja a tare da kai. Abin da kake ne ba sa so, ba kai ɗin ba, suna son ka, kawai halayyanka ne ba sa so.
Babu damuwa Zulaihat, na gode. Kuma insha Allah zan rage duk abubuwan da nake yi, ko da a ce lokacin da na tashi zuwa gurin ki ne.
Ni kuma zan so a ce tsoron Allah ne ya sa ka daina, ba wai dan za ka zo gona za ka daina ba.
Kar ki damu Zulaihat, insha Allah zan daina. Kin san ba a iya rabuwa da wannan harka ta mu ta shaye-shaye lokaci guda, dole sai a hankali.
Ni kuma insha Allah zan ci gaba da maka addu'a har Allah ya kai mu wannan lokacin.
In dai haka ne, daga yanzu da nake miki magana Zulaihat, na yi miki alƙawari zan daina duk wani shashanci da shirme da nake a rayuwata insha Allah.
Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Farawa da sunan Allah mai azurtawa da ya azurta mu da katafariyar kasuwar Afirka da ɗindaɗawa a jihar Kano, cibiyar kasuwancin Najeriya. Ina 'yan kasuwar kantin Kwari da sauran 'yan kasuwa masu sana'ar sai da kayayyaki. Ku yi amfani da damar da ke hannunku gurin mallakar wuri a sabuwar Kwari da ke Kano Economic City Ɗangoro a kan titin zuwa Zaria da ke birnin Kanon Dabo. Sabuwar kasuwar zamani domin yin kasuwancin zamani a sauƙaƙe. Kasuwar zamani ta Ɗangoro an yi tanadin tsayayyar wutar lantarki da tsaro, wadatattun hanyoyi, tirela da kwantena na da gurin shigowa ta juye kayan da kuka yi oda a ciki. Akwai masallaci, bankuna, asibiti, otal manya da ƙanana domin saukar baƙi da suka zo kasuwanci a gare ku. Akwai wadatar gurin yin fakin da katafaren gidan abinci nau'i-nau'i da ruwan famfo tsayayye a dukkanin banɗakunan da ke cikin kasuwar ta zamani. Mai hawan hawa, kasuwar awa 24 ba ƙaƙƙautawa ake cinikayya a cikinta, safe, rana da daddare. Kuna da damar mallakar shago a ƙasa ko hawa na ɗaya zuwa hawa na biyu ko kuma uku a haɗe masu girman sukwaya mita 60, sukwaya mita 30, sukwaya mita 15. Don ƙarin bayani a nemi Imtisar Global Integrated Limited da haɗin gwiwar Brains and Hammers, ko kuwa kai tsaye a nemi waɗannan lambobi na 08067041918 ko kuwa 08034946214 ko kuwa 08037273855. Ku hanzarta mallakar naku gurin kasuwancin a sabuwar kantin Kwari. Kantin Kwari sabuwa, kasuwa mai fanni-fanni da ginin zamani da tsarin zamani.
Kai, Jummai, al'amuranki suna bani mamaki ta yadda kullum baki da wani abu sai fushi da cika kina batsewa. Kuma ni da zaton da nake dai matsalar ki wannan yarinya ce da take zaune a gidan nan. To yanzu ta tafi ta bar gidan nan, amma har yanzu baki fasa halinki ba. To wai Jummai, wai ni ki faɗa mu, shin wani abu ne miki ne kike wani kumbure kumbure? Ni na san ban miki komai ba.
Wannan kuma kai ka sani, domin har yanzu da akwai sauran rina a kaba, don ka kashe maciji ne baka sare kansa ba.
Ba dai matsalar ki yarinya ba, to yarinya yanzu ta je inda ma ba kya jin ɗuriyarta.
Malam kenan. Ai baka san wani abu ba. Ai duk a duniyar da take, ka ga nan? A tafin hannuna take. Babu abin da ba na ji a kanta.
Me kike nufi?
Malam, bari in gaya maka. Kullum sai samarinta sun zo ƙofar gidan nan suna neman ka. Kaga ko wannan shi ya tabbatar mana da cewa akwai wani abu a ɓoye, da alamar baƙo ya dawo ya sha kwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tafi birnin ma amma tsuguna bata kare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka ma fara ɗora a hannu aka ba. Yanzu aka fara wasan wallahi. Wallahi yanzu aka fara. Wallahi. Ni za a ja da ni Jummai a garin nan, wallahi ƙarya ne. Mun zuba mu gani.
Ilu, Kwana biyu ba mu haɗu ba, kuma ga shi yau mun haɗu za ka wuce. Wai me yasa dan Allah baka son zuwa gidanmu?
Wato Laure, wallahi abubuwa ne suka min yawa, musamman ayyukan gona, kuma kin ga yanzu mun yi girbi, shine dalilin da yasa to gaba ɗaya bani da lokaci, amma da mun gama Laure za ki gani insha Allah.
To ai na ji labarin har yanzu kana zuwa gidan su Zulaihat.
Wani munafikin ne ya gaya miki?
To ai ka san shi zancen duniya baya ɓuya. Da ma dai a ce ka raba mana lokacin zuwa gurin nata, ai kaga da na ji daɗi, balle a ce na yi ƙorafi.
To banda abin Laure, birnin aka ce ina ɗaukan kafa in tafi can kullum je in dawo ko mi koya. Tun da ta tafi birnin nan, to ni na san ma duniyar da take, ko a birnin ban san faɗin da take ba kwata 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 kwata. Haka ba wannan duk zance ne.
Ai gidansu aka ce kana zuwa, ba wai inda take a birni ba, ko diddiginta kake bi.
To Laure, wato gaskiya ne ina zuwa gidan su Zulaiha. Ya kamata ki sani, wallahi ba gurin Zulaiha nake zuwa ba, ina zuwa gurin mahaifinta ne.
Babanta kuma? To babanta me zai maka?
Ba za ki gane ba ne Laure. Wato ina zuwa ne akwai wani abu da ke tsakanina da shi, akwai wata magana ce da ke tsakanina da shi.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
A gaskiya Jibo, na kasa gane tsakanin Laure da Ilu. Har yanzu tana kasa tana dabo.
Ni kankin kaina na kasa gane inda Ilu ya sa gaba game da wannan al'amari.
A'a, bai kamata ka mun haka ba. Bai kamata a ce Ilu yana ɓoye wa Laure abun da ke faruwa ba. Kai ma a ce ka ɓoye mu? Don Allah, gaya mun gaskiya. Wai me ke faruwa ne? Ni dai na san a baya da aka masa maganan Laure wuf yayi ya sa hannu ya karɓa. Amma yanzu duk al'amuransa sun canza. Ba shi da aikin yi sai zuwa gidan su Zulaiha. Babu shakka da walakin goro a miya.
Gaskiya ne Jaru, ni kankin kaina abin da Ilu yake yi ba na sani, sai dai in ji labari kamar yadda kuke ji.
Kana so ka ce duk lokacin da yake zuwan gidan su Zulaiha ba tare da kai kuke zuwa ba?
Idan kina tantama, ki koma inda kika samu labarin yana zuwa gidan su Zulaiha, ki tambaya ki ji shin tare muke zuwa ko shi kaɗai yake zuwa.
Dalilin da ya sa na faɗi haka, na san duk abin da Ilo zai yi tare kuke. Babu abun da kuke ɓoye wa junanku.
Eh, a da ba, amma a yanzu kin ga lokacin girbin amfanin gona ne, kuma kowa inda yake aikinsa daban ne. Kuma ke kankin kanki shaida ce, domin kin sha zuwa ki kawo min ɗumame ko kunu a gona.
To shi kenan, na yarda.
A'a, kin ga kawai ki bari zan je in samu Ilu, duk abin da yake a ciki, kin gane, zan sanar da ki.
To Allah sa mu ji alkhairi, domin idan haka tana faruwa, ni ma sai na dinga jin tsoro, kada hakan mu ma ta faru a tsakaninmu.
A'a, a'a, kin ga amanar so da take a tsakaninmu ba iri ɗaya bace da take tsakanin Ilu da Laure. Don haka mu babu abin da zai faru a tare da mu, kin gane? Kawai dai kamar yadda na gaya miki, ki saurare ni, zan sami Ilu, duk abin da ake ciki za ki ji.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
Malam, huta ake yi ne? Malam na Jummai. Malam kenan. Malam, bari in gaya maka, barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Yau zan gaya maka irin kallon da nake maka akan yarinyar nan.
Jummai, wani irin kallo kike min? Bari dai in tambaye ki. Shin me kike nufi, me aka yi miki, me kuma kike shirin yi? Ni fa kin sa zuciyata ta dugulgula ta zama wani iri fa, kin sa ni a wannan yanayi fa.
Ai gara na faɗa maka, na gama sanin komai akan yarinyar nan da kuma abin da kake ɓoye min wanda ba ka so in sani.
Jummai, shin akwai wani abu ne wanda ban baki kika sani na ɓoye miki ban gaya miki ba? Akwai wani abu a ɓoye?
Kaga malam, ka daina wahalar da kanka wanda abin da duniya duk ta riga ta sani ne akan wannan yarinya. Saboda haka ni matarka ce ta rufin asiri, ya kamata a ce babu wani abu wanda kake ɓoye min tsakanin ni da kai. Duk da ni ka ɗauke ni ba mai rufin asiri ba, ba na rufa maka asiri ko? Saboda ni Allah bai bani haihuwa da kai ba.
Subhanallahi, haba Jummai, ni ba miki gorin haihuwa ba, ki fa sani, ita fa haihuwa ba ni nake bayarwa ba, Ubangiji ne yake bayarwa.
Na sani, yanzu ni abin da nake so da kai, ka je ka samu wannan saurayin yarinyar nan zuwa. Ka same shi ya gaya maka abin da zai gaya maka, idan ka je ka dawo ni kuma sai in ɗora maka daga inda aka tsaya.
Ilu, wai me yake faruwa ne?
Ai abokina, wannan magana kawai ka barta. Na fi so sai mun yi magana da mahaifinta. A gani? Sannan koma menene sannan zan iya tattauna shi da kai. Kaka damu.
Gaskiya Ilu ka bani mamaki, ban taɓa tunanin zaka cire ni a cikin al'amuranka ba. Har in ɗau tsawon kwanaki ba tare da na ganka ba. Saɓanin yadda muke gudanar da al'amuranmu a baya. Bai kamata a ce a dalilin mace ka guje ni ba. In wani laifin ne maka, ai ya kamata ka sanar da ni.
Ko dai Jibo, baka yi min laifi ba kuma bana tunanin za ka yi. Kawai dai wannan wani lamari ne wanda ya shafi rayuwata. Shi yasa ban sanar da kai ba.
Yanzu Ilu, kana nufin har akwai wani abu wanda ya shafi rayuwarka ni bai shafe ni ba?
Eh to kusan haka ne. Saboda musamman in ka duba za ga ai ba za mu auri mata ɗaya ba.
Haka ne, lallai. Amma idan na fahimce ka, kana so ka ce min har yanzu Zulaihat kake so ba ka karɓi soyayyar Laura ba?
Eh haka ne, tabbas, domin kai shaida ne duk garin nan babu macen da nake so sama da Zulaiha. Saboda soyayyar Zulaiha ta daɗe da yin tsoro a cikin zuciyata. Na haka babu wani dalili da zai sa lokaci guda in cire ta.
Amma ita ma Laura ai ba ƙashin yarwa ba ce, domin tana ɗaya daga cikin kyawawa na 'yan matan wannan karkarar tamu da kyawawan ɗabi'a da iya tarairayar namiji wanda sai a yanzu ne ma abin ya bayyana.
Haka ne sosai ma kuwa. Domin na tabbatar da cewar yanzu ne na tabbatar da cewar Zulaiha ni kaina ba cancanta da ni ba. Musamman idan aka yi la'akari da abubuwan da ka lissafo dangane da Laure. Laure ita ce tafi cancanta da ni. To amma dai ya kamata ka san cewar ni soyayyar Zulaiha na gina ta ne a cikin zuciyata. Na haka ba zai taɓa yiwuwa lokaci guda in cire ta ba.
Wai wannan wani irin al'amari ne wai wanda ka sani game da Zulaiha wanda kake tunanin ba za ka iya rabuwa da ita ba?
Lokaci ne zai bambanta hakan, ka bari idan ni magana da mahaifinta zan sanar da kai insha Allah. Kaka damu. Eh, mu karasa kawai.
Laure, na kasa ganewa, ya kamata a ce tafiyar Zulaiha ta kawo ƙarshen wannan matsala. Amma kamar yanzu matsalan take faruwa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata, domin komai ya kusa zuwa ƙarshe don an yi sara a kan gaba. Ni ce rufin asirin Ilu da ita kanta Zulaihat, amma sai sun gane haka. Idan kuma ba su gane ba, to ni ban ƙi ba, duk abin da za a yi sai dai a yi, domin so ba ƙarya ba ne. Tun da ina son shi, amma yana lema ya jefa kansa ga halaka wanda nadama za ta biyo baya.
Ni fa ban gane abun da kike faɗa ba. Wai me ke faruwa a garin nan ne wanda ni ban sani ba?
Abubuwa da yawa sun faru wanda nan gaba kaɗan za su bayyana.
Wai wannan wani abu ne da yake faruwa wanda ke kika sani ni ban sani ba, bayan komai tare muke yi?
Wannan wani abu ne daban wanda ya shafe ni.
Kina nufin damuwarki ba damuwata ba ce? Da za ki ce abun ke kaɗai ya shafa?
Eh to, kusan hakan ne, domin wani lokacin muna da damuwa kusan iri ɗaya, amma wannan karan tawa ta sha bamban. Saboda abin da ya shafi soyayyata ne, don haka ba zan bari wani abu ya cutar min da masoyina ba.
Amma me yasa ba za ki gaya min ba? Menene wannan abun ne?
Ai ki yi haƙuri, na fi son shi Il ya je ya yanke shawara, abin da ya yi sai mu zauna da shi. In ya so sai mu ga me ya kamata a yi.
Amma lallai idan abin nan ya bayyana, kowa ba zai ji daɗi ba.
Jimmai, dan Allah ki rufa mun asiri a matsayinki na matata. Ki sa ni a hanya in fuskanci inda kika dosa.
Malam, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, to shi ruwa yake duka.
Kenan yanzu ba mu da fahimtar junan da ni, in kin ga wani abu zai cutar da ni, ki sanar da ni?
Aikin gama ya riga ya gama, domin ka riga ka yi kitso da kwarkwata. Ka ɗauki abu ka ɗauka cewa babu wanda zai sani, to yanzu duk duniya ta riga ta san abin da ake ciki.
Wai Jummai, mene miki ne kike taimun irin wannan kwana-kwana haka? Ki fito ki gaya mu abin da ne miki.
Malam, ai ka fi kowa sanin akan abin da zan sanar da kai.
Ni fa ba ne zan ƙara aure ba. Kike bare ki taimun irin wannan maganganu haka.
To kama yi auren mana, to waye zai aure ka in ba ni ba, ni ma da ka zama min kaddara.
To menene kike tuhuma ta da shi in ba hakan ba?
Ka yi kitso da kwarkwata domin ka ɗauki yarinya ka kai ta birni, saboda haka kaga za a ɗora daga inda aka tsaya.
Wai Jummai, dama kai ta birnin shine matsala?
Ƙwarai kuwa.
Jummai, wa me kike nufi da irin wannan maganganu da kike gaya mu? Ni fa wannan maganganun da kike gaya mu sun ishe ni haka, sun ishe ni haka. A
Ana yi muna jin daɗi wallahi, Allah dai ya biya. Malam na Jummai.
Yawwa, yawwa, yawwa Ilu, dama neman ka nake ruwa a jallo.
To alhamdulillah, ashe faɗuwa ta zo daidai da zama. Eh, sako na ashe ya isa gare ka. Ina wuni?
Ba na buƙatar gaisuwar ka, ba gaisuwar ka nake buƙata ba. Kawai ka gaya mun abin da zaka gaya mun isa kake nema na.
Ah, to kuma baba ka daga hankalinka. Wannan fa ba wata magana ce wadda zaka tashi hankalinka ba. Daman ba komai ne yasa nake neman ka ba, so nake yi mu haɗu domin mu tattauna kuma ai maslaha.
Maslaha? Maslaha da ni? To me ya faru, gaya mun?
A to, daman dai ba kaga dai duk garin nan ni kaɗai ne na san wannan lamarin. Kuma ba wanda ya sani. To shine nake ga ya dace in zo in same ka muka tattauna muka samu maslaha, kaga shikenan. In ma izini zaka min dai to.
Kada ki dalla, guda nawa kake? Ka ci ka guda nawa kake? Har ka san wani abu da zaka ɓoye a kaina wanda ka sani, wanda ni ban sani ba. Guda nawa kake?
Ah, to baba, kun manta karin magana da kuke ku Hausawa cewar kunne ya girmi kaka. A lokacin ne mu ma ya fara karatowa.
Wato in na fuskance ka, so kake ka ci min mutunci, kai mun rashin kunya. Na gano ka to. To shikenan, naji. Na fahimta. Me kake so ka gaya mun?
A dai haƙuri. Kawai dai magana wannan matsala da nake magana shine ka yanzu so nake ka yarje min kuma ka amince. Saboda ka ga ni kaɗai ne na san wannan lamarin. Dan kan matsala ta je ta girmama a birni. Kai min izini domin na je in samu ita Zulaiha mu tattauna da ita. In gaya mata abin da bata sani ba. Yauwa, saboda in ta dawo garin nan fa da matsala ka sani. In ta dawo da matsala in abu ya zo fallatsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin me yake nema? Wai shin me zai faru da ni ne? Wai menene ne? Kai, Ilu, Ilu, zan ci mutuncinka. Ilu, zan ci mutuncinka. Ni ma fa dan iskan nan ne da ka ganni fa. Zan maganin ka fa.
Na fito da ke ne domin wato ina so na sanar da ke wace ce ke a gurina. Haka zalika ina so na cika alkawarin da na ɗaukar wa mahaifinki lokacin da na raba ki da su daga garin da kike.
Ina matuƙar son ka, son da ba zai iya misaltuwa ba, bare a tantance yawan adadinsa.
Amanar so, amanar so.
Wallahi ina ƙaunar ka fiye da yacce nake ƙaunar kaina. Don Allah ka fahimce ni haka, ko don na samu sauƙi a cikin zuciyata.
Kin ga ke ce matar da zan aura. Duk duniya bani da wata mata sai ke.
In dai haka ne ni na yi farin ciki, amma dai gaskiya Ilu akwai abin tambaya. Bai kyauta wa Laure ba.
Duk nan nawa ne, ni kaɗai. Gaskiya ya kana shagwaɓa ni da yawa. Na gode sosai. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah waɗu barki. Gimi Allah waɗu barki.